A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya yan uwana maza da mata, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina kiran iyaye maza da mata na dawo cikin hayyacinmu da kuma dawowa akan tafarkin addini, akan karantarwan Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Babu dalili kuma babu lallai da mutane za su samu sauƙi da kuma fita daga cikin ƙangi na rayuwa da halin da muka samu kanmu a yau, ila al'umma mun gera ɗabi'unmu, mun gera al'ada, mun gera tarbiyya da kuma kiran mutane da su sani muhimmancin addini da tallata wannan addini da jama 'ya'ya da iyaye kunne na koma akan tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi kaɗai zai fitar da mu, shi kaɗai zai amintar da mu, shi kaɗai zai zaunar da mu cikin amincin Allah. Amma matuƙar ba mu gera ɗabi'unmu ba, ba mu gera ma'amalanmu ba, sannan ba mu gera tarbiyyar 'ya'yanmu da kuma yadda muke bukukunanmu, to babu ranar da za mu fita cikin halin da muke ciki. Ko mun ga sauƙi, sauƙin zai zama wahala. Domin Allah subhanahu wa ta'ala, wannan yana daga cikin sunna na Allah: walam tajida li sunnatillahi tabdilan walam tajida sunnatillahi ta'wila. Sunnan Allah ne, bai taɓa canjawa ba. Duk wanda suka taɓi Allah, Allah sai ya taɓa su. Idan ka duba yadda muke rayuwa a yau, mafi akasari mutanenmu ba su yarda da abun da Annabi ya zo da shi ba, ba a yarda da Kur'ani ba, ba a yarda da hadisan manzan Allah ba. Akwai wanda suke kafurta ayoyinmu, Allah yake cewa suke kafurta hadisan manzansa sallallahu alaihi wasallama. Ba sai ka fita kace ka kafurta ba, ba sai ka buɗe baki kace baka yarda da Alkur'ani ba. Ayyukan da kake yi da ɗabi'unka su suke nuna, wasu suke tabbatarwa akan baka yarda da duk abun da Alkur'ani ya zo da shi ba. Domin duk wanda yarda da Alkur'ani ya zo da shi, ba zai abokinsa ya gayyaci shaidan, ya gayyaci Yahudu da Nasara ba. Ba zai abokin sunansa ba ya gayyaci shaidan, ya gayyaci Yahudu da Nasara ba. Dole ne zai gayyaci Allah da manzo da Qur'ani da hadisi. Duk wanda kuma auren da aka gayyaci Alkur'ani, aka gayyaci hadisi, to dole ne zaka ga auren da kuma ko sunan Allah yakan sa albarka, zaka ga zaman da za su yi, sannan kuma za su haifi abun ƙwarai. Yara za su tashi cikin son addini, yara za su tashi cikin girmama iyaye da kuma jin maganarsu da yi musu abun da suke so. Amma matuƙar kuka a bukinku ko a da rayuwarku kuke gayyatan shaidan da Yahudu da Nasara, to masha Allahu, babu ranar da za ku ga daidai a aurenku da aihuwarku da kuma rayuwarku daga duniya har zuwa lahira. Dalilin da yasa na ce haka shine, idan da za ka zauna da ma'aurata ko ka samu mace wanda ta yi aure, tana cikin aure, wanda suka yi buki, in ta fara gaya maka halin da take ciki da irin kunci na rayuwa, sai ka tausaya masa, sai ka tausaya mata. Kazalika idan ka zauna da namijin, zai nuna gaya maka ya gaji da ita, da ya san haka bai aure ta ba, saboda kwata-kwata ta daina burge shi. Sabili da zaki iya auren mai kuɗi, mai kuɗi irin wanda ranke ke so, to ba lallai ba kuma ki samu kwanciyar hankali da natsuwa a gidan ba. Ga kuɗin, ga motan, amma sai Allah ya hana ki kwanciyar hankali da natsuwa. Kamar yadda fitsaranki da kuma yadda kika yi kika jawo hankalinsa, to abun fitsaran da hankalin yanzu ya fita kansa. Gobe kuma yana neman wani wanda yake irin yadda kika jawo sa ya aure ki, ita ma tana ƙoƙari ta jawo hankalinsa ya dawo a kanta domin shi ma ita ma a aure ta. To kaga irin waɗannan abubuwa duka, idan mutum ya tsaya a addini, ya bi tarbiyyar da Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, to ba za a taɓa samun matsaloli da ake samu yanzu a gidan aure ba. An nuna ma yara muhimmancin boko fiye da addini. An nuna wa yara muhimmancin rayuwar duniya fiye da rayuwar lahira. Kowa yanzu ƙoƙari yake ya cinye a rayuwa. Idan iyaye ne suna son su ga 'ya'yansu suna shanawa, 'ya'yansu su suke cinyewa a unguwa, shine burgewarsu. Ba ɗaɗɗaya ne za ka ga yaro ya je ya yi karatu na addini, ya zama hafiz.
Qur'ani yana kansa, iyaye ba zai dame su ba akan yaro ya fita da first class ko second class upper a makaranta. Ana burge yadda iyaye za ce ko ina ya zauna labarin yake yi, saboda an ba wa rayuwar duniya muhimmanci fiye da na lahira. Wajibi ne mu sauya tunaninmu akan maganar son duniya. Ita duniya jin daɗinta ƙanƙani ne. Da zaran ka so duniya da jin daɗin, daga ranan da kai bankwana da duniya kuma ka kama azaba ne da jin daɗin da babu iyaka. Za ka shiga azaba na lahira, azaba kan azaba wanda babu iyaka. Na yi kuskure nace jin daɗi, don babu jin daɗi a wanda ya saba ma Allah. Shi dai ya yi bankwana da jin daɗi, ya kama azaba ne wanda bai san ranan ƙarewarta ba. Dole ne mu dawo kan tafarkin addini, mu yi wa yaranmu tarbiyya. Idan za mu yi aure, dole ne kamar yanzu a in ka je ka saya waya ko mota, dole ne akwai wanda ya motan ya sa akwai manual a ciki, wanda zaka karanta manual ɗin, ga yadda zaka sarrafa wayan, ga yadda komai. Haka da same thing mota kuma, ran da ka saya waya baka bi manual ɗin ba, kace zaka yi abun da kanka, to ba za ka taɓa jin daɗin wayan ba har abada. Haka da same thing in ka saya mota baka bi manual da aka ce ga yadda motan yake ba, an ce a sa fetur, ka je ka sa gas, kai da kanka ka san ka rabu da jin daɗi da motan. To haka wanda ya halicce mu ya wa kowa, an zo da kowa ya zo da guideline da Allah ya shine annabi ya zo da shi, Alƙur'ani mai girma. Duk yadda za ku rayu da yadda za ku samu sauƙi a rayuwa, duk Alƙur'ani ya zo da shi, shine manual na kowane ɗan adam wanda annabi ya zo da shi. To ran da zaka ce zaka yi rayuwa ba tare da wannan guideline kuma manual da aka yi Allah ya yi da shi ba, shi yasa Allah ya ce kullu mauludun yuladu ala fitra fa abawahum yuhawidanihi aw yunasaranihi aw yumajjasanihi. Duk wani abun aihuwa ana haifansa ne a fitira ta addini, ko iyayensa ko waɗanda suka girmar da shi, ko su yahudatar da shi, ko su nasarantar da shi, ko su majusantar da shi, ya danganta su waye ne ya taso a hannunsu. To wajibi ne mu dawo kan hayyacinmu, mu yi wa yaranmu tarbiyya, mu nuna musu boko yana da muhimmanci, amma iya muhimmancinsa duniya ne. Mu nuna musu karatun addini kuma za a mori duka biyu ne, duniya da lahira. Ana yin boko ne domin a samu sauƙin rayuwa na neman lahira. To amma yadda ake nunawa yanzu, kamar yadda abin da ake cewa Allah ya ce wala yuzaluna yuqatilunakum hatta yurdukum an dinikum in istalahu. Ku yi anniya da Yahudu da Nasara, ba su gushe ba suna ta yaƙakku hatta yurdukum an dinikum in istalahu. Ba wai da bindiga ba, ba kuma zaka ga wayoyi, abubuwa tallata abubuwan Yahudu, tsiranci, da kuma yadda kake ga ɗabi'un yara, da yadda ake tallata jikunansu, da kuma nuna jikinsu, da kuma rangwada, da wani irin kissa da kisisina da Yahudawa suke koya ma domin jawo hankali, domin yaɗa fasadi a bayan ƙasa. To shi yasa kaga ba ranar da za mu zauna lafiya in ba ran da mun tashi ba. Kai ke iyaye, ki san ina 'ya'yanki take zuwa, ki san suwaye ne ƙawayenta, ki san tarbiyyarta, ki san kuma da suwa take mu'amala. Duk abun da baki santa da shi ba, ki ga ki mata tambaya, ki nuna fushinki. Haka kai kazalika uba, duk abun da yaro ka san abokanansa da ina da suwa yake rayuwa. Wannan hakki ne Allah ya yi akan mu, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Wannan yana hakki akan kowa. Allah sai ya tambaye mu akan kiwo waina da muka toya akan tarbiyyar da 'ya'yanmu. Ba wai abu nan ba, kar mu ci amanan Allah da manzansa. Allah bai bar mu haka ba, sai da ya zo mana da manual. Kamar yadda in ka siya waya akwai manual da abin da yake da shi, duk wani abu da ka sani. To haka shi ma Allah ya zo mana da manual, tura annabi ya zo mana da manual, shine Alqur'ani. Mu yi ƙoƙari mu yi amfani da wannan manual da annabi ya zo mana da shi, shine Alqur'ani da hadisai. Duk wanda ya bi zai yi rayuwa daddada duniya, zai yi rayuwa daddada a ranar lahira. Allah Ubangiji ya fahimtar da mu, Allah ya ba mu ikon gera na gaskiya, Allah ya shiryar da mu, Allah ya dawo da mu kan hanya, Allah ya sa mu gera ɗabi'unmu da tarbiyyarmu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa natubu ilayk.